أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, muna nan a cikin wannan halka mai albarka ko kuma wannan darasi namu mai albarka wadda muke tattauna mas'ala da ta shafi matsaloli na matasa daga cikin littafin babban malaminmu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, mai suna Min Mushkilati Shabab, wanda malam ya yi iya ƙoƙarinsa ya ambato matsaloli na matasa da kuma hanyoyin gyara wannan matsala. Domin su matasa kusan su ne ginshiƙin kowace al'umma. Da zarar matasa sun zama mutanen banza, to wannan yana nuna maka ce al'umman nan mutanen banza ne za su zama nan gaba. Saboda haka wajibi ne ya zamanto waɗannan matsaloli dukkan al'umma sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun yi maganin wannan al'amari. To idan ba a manta ba, malam ya ambato matsaloli da yawa, sannan kuma ya kawo hanyoyin mafita yadda za a warware matsalolin matasa ɗin nan, wanda muna nan akan matsala ta biyar wanda tana da hatsari a yanzu, wanda ita ce mafi yawan matasa suke wato ainihin dogaro da ita, cewa zaton da wasu matasa suke yi cewa musulunci yana takure 'yancin mutane da kuma ainihin takure ƙoƙarinsu na ganin cewa sun yi wani abu. Wannan abu ne mai hatsarin gaske, wanda yawanci turawan yamma kullum abin da suke nunawa ce addinin nan namu na musulunci babu hurriya a ciki, babu 'yanci. In ka zo kana nuna ko mace ce ka ce ki sanya hijabi, sai ce a ita freedom take so, wannan ai akwai takurawa kai. Idan ka ce matashi kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, sai ga cewa wannan musulunci yana takurewa 'yancin ɗan adam. Har ma an ce to a zartar da abu a kai kaza da dokar musulunci ta ce a wannan hurriya babu, wato ana takure 'yancin ɗan adam. To babu shakka wannan mushkila ce da take yanzu tana cikin matasa da yawa. Idan ka zauna da matasa ka tattauna da su, sai ga cewa yawanci akwai wanda ba su fahimci addini ba, suna ganin eh ai musulunci ɗin nan takurawa ne, ya za a ce mace kawai a kulle ta a gida kar ta je ko ina, wannan takurawa yancinta ne. Ya za a ce a mutum kar ya yi kaza, mace kar ta sa kaya nau'i kaza, wannan takurawa ne. A kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza. To wannan mas'ala kowa ya san cewa tana ɗaya daga cikin matsalolin da matasan yanzu suke fuskanta. To ya za ya magance ta a matsayinka na musulmi mai kira zuwa ga musulunci, ko kuma kana so ka gamsar da wani wanda ba musulmi ba cewa addinin musulunci addini ne da yake kira zuwa ga 'yanci? To babu shakka tun daga farko ma da manzala sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina, baya tilastawa mutane su shiga addini. Allah maɗaukin sarki ce la ikraha fid din. Shi kansa addinin musulunci ba a sa ka misali a kama ka a cewa dole sai ka shiga addinin musulunci. To kaga kenan addinin ma kenan ɗungurungun ɗinsa, ballantana wani abu da yake kira zuwa gare shi. Saboda haka wannan hanya ce da ake ana aibanta musulunci, ana lalata ƙwaƙwalwar matasa cewa addinin nan namu na musulunci babu yanci, babu hurriya a ciki. To saboda haka dole ne wato a yaye wa al'umma wannan, ko kuma matasanmu wannan tunanin, akan zuciyar su gane cewa lalle musulunci ba wato ainihin hana 'yanci yake yi ba. Sai dai kawai shi musuluncin ma ga baki ɗaya da kake gani yana tsara wa mutane ne su san 'yancin kansu, yana kuma nuna musu amma hanyar da za su bi wurin samun 'yancin kan nasu. Domin idan ya zamanto cewa an ba kana da ka yi abin da ka ga dama, to duk inda aka ce mutum ya yi abin da ya ga dama, to za ka samu a ƙarshe kuma zuwa ya taɓa 'yancin wani. To saboda haka musulunci yake da ainihin wato ƙa'ida wanda zai ce in ka fara kaza kar ka wuce kaza. Wannan wato dokoki na Allah ne ga iyakacinsu, saboda kada ka shiga cikin hakkin wani. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya kira addinin gabaki ɗaya wato iyaka, boda boda, hudud, inda Allah maɗaukin sarki ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Wannan wato dokoki ne na Allah maɗaukin sarki, kada kusance su. Allah maɗaukin sarki ya sa maka doka nan kar ka yi kaza. An ce maka kar ka yi zina, in ka yi zina ma har za a ma bulala, kai akwai lokacin ma da za ta kai a kashe ka. Suka ce a'a, wannan ai taɓa haƙƙin ɗan adam ne, ai wato an takure wa mutum jin daɗinsa ne. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi shi manzon Allah ya bashi izini ya yi zina. Zuwa ya samu manzon Allah ya ce a bashi izini ya yi zina. Kaga yana neman hurriya kenan, irin wanda turawan yamma suke nema shine hurriya. Shi ya zo wurin manzon Allah bai ɓoye bai ce ni a bani yancin na yi zina kawai, a buɗe mun ƙofar zina. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗora shi akan nizam wanda zai gane cewa ita zinan nan ba hurriya ba ce. Sai ya tambaye shi, bai ce masa a'a addininmu zina ba kyau ba, ba haka ya mai ba. Sai ya ɗauko don ya magance tunanin shi. Sai ya ce masa za ka yadda a yi zina da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Za ka yadda a yi zina da ƙanwarka? Ya ce a'a. Za ka yadda a yi zina da matarka? Sai ya ce a'a. Sai ya ce to in ko ba za ka yadda ka yi ba a yi da naka ba, wadda kake so da kake neman a baka daman ka je ka yi zinan nan, za ka yi ne imma da 'yar wani ko da ƙanwar wani ko da matar wani. Nan da nan ƙwaƙwalwar mutumin ta isa zuwa ga ashe musulunci fa yana shimfiɗa maka hurriya ne na iyakacin inda yake so ka tsaya. Ki ga da manzo Allah ya ce mishi ya je yayi zinan, tafi ka je ka yi, to zai je yayi da uwar wani, to shi ba fa gobe za yi da uwar shi. Kaga baya so, tunda baya so kaga kenan ashe musulunci ba wai ya hana yanci bane, ya shimfiɗa mana yadda za mu yi amfani da yancin namu ne. To shi yasa sai ga idan ka zo kana ce a kar ayi kaza, kar ayi kaza, sai a ce ya musuluncin nan wato ya takure yancin ɗan adam kaza kaza kaza. Lokacin da musulunci ya ce idan mutum ya kashe a kashe shi, to lokacin da yake kashe wani shi ba zai yadda shi a zo a kashe shi ba, kaga ya taɓa hurriyar wani kenan. To saboda haka Allah maɗaukin ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan wato ainihin hudud, in aka ce hudud wato dokoki ne da iyaka na Allah maɗaukin sarki, kada ku wato ainihin a kere su. Yana daga cikin kuma akwai bambanci tsakanin iyakan cewa wanda mutane suke ɗauka cewa shine wato ainihin wato tauye haƙƙin ɗan adam da kuma fuskantarwa zuwa ga tsari da Allah maɗaukin sarki ya yi. Ya kamata mu gane wannan. Me ake nufi da hurriya da iyakancewa? Su hurriyar da suke nufi ya zama ɗan adam yana rayuwa ne hayatan mutlaka. Kuma su da kansu da suke faɗan wannan cewa hurriya ɗin ƙarya suke yi. Babu yanzu mutanen da suke kira zuwa ga irin wannan hurriya ɗin irin turawan yamma. Yanzu idan da za ka je Amurka, ka gwada zuwa Amurka, ka rinka tuƙa mota, kana tafiya sai ka zo ka samu danja za ta tsayar da kai, ba kowa a wurin. Da zaran ka tuƙa mota ka ga ba kowa, amma kana da hurriya ka wuce. To da zaran ka wuce akwai kyamara da za ta ɗauki hotonka. Kana nan in ka je canjin takardu ko wani abu sai ga an maka test, ana neman ka a kotu. Da ka je kotu za a ce me kai? Ai fitila ta tsayar da kai ka wuce. To inda gaske suke hurriya din, ai yancinka ne ka motsa din. Kaga daga nan ƙarya ne. Yau idan za ka je Amurka ka je ka sayi bindiga babu lasins, kana yawo da bindiga a hannu, da zaran sun kama ka za su ce maka ka keta hakkin da hukuma ta tsara. Menene hurriya? Baka da yancin ɗaukan bindiga ka yawo da ita kana tsorata mutane. Ashe hurriyar da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Dole ɗan adam ya zamanto yana da ƙa'idoji. Tun daga malam ya yi bayani a cikin littafin nan nasa, ya ce tun daga lokacin da kake Wato aka haife ka, ana nuna maka kana da iyaka. Ba a yadda ka ci ciyawa ba. Kai kanka mutum ka ɗauki ciyawa kana ci, ba za ka iya ci ba, abincinka ba ne. Ko ka je ka ɗauki ƙasa kana ci, kaga Allah ya nuna cewa hatta ta wurin ci kana da iyaka. Kai ɗan adam ne, ba za ka je ka rinka cin najasa ba, saboda ba dan wannan Allah ya halicce ka ba. Haka kaza za ga daga ta tashi ba ta tana cewa za ta dafa abinci ba, za ta rinka tsatsaga tana ci. An tsara mata ga yadda za ta ba. Ashe ɗan adam asalinsa ma ya taho ne akan wani tsari na yanci, amma yanci na iya inda ya dace da shi. Saboda haka malam ya yi bayani cewa shi mutum wato za ka same shi yana da wani nizam ijtima'i. Kowane al'umma za ka samu suna da tsarinsu, suna riƙe kuma da wannan al'adarsu ta irin wurin ginin gidajen da za su zauna da tafiyarsu da dawowansu. Saboda haka za ga mutum yanayin irin tufafin da al'ummarsa suke yi, da zaran ya saba to zai zamanto misali yanzu ka zo gari kawai a ga ka tuɓe kana yawo tsirara, in an ma magana ka ce kana da hurriya, kamar yadda suke a Turai za ga mace tana yawo da dross a cikin kasuwa, ba wanda zai mata magana. Wanda a nan wurin su kansu sun san cewa ta saba wa tsari, dan ba zai yi a ce ta zo aiki ofis ta zo da pant ofis a batta ba. Za a ce muna da wani tsari, in ma'aikaciyar banki ce ke sai kin sa kaza, irin kaya kaza, irin kaya kaza. Idan alkali ce ke za ki sa. In kai dan sanda ne ba dama ka sa kaya private naka na gida, dole ka sa tufafi na irin na 'yan sanda kafin a ɗauke ka 'yan sanda. To shi ɗan adam haka yake, yana da ƙa'idoji, yana da wato ainihin dokoki. Hatta a dokar musulunci za a ce in mutum ya kashe mutum a kashe shi. To amma yanzu da zaran wata ƙasa sun ɗauko mutum za su kashe, sai ka ga hukumomin 'yancin ɗan adam, ai wannan taɓa haƙƙin ɗan adam ne kaza, an manta lokacin shi ya kashe wani. Wanda hatta a ƙasashen Turai ɗin za a ga suna da dokokinsu cewa in wane ya kashe mutane za a kashe shi, in wane ɗan ta'adda ne za a mishi kaza. Saboda haka babu wata gwamnati a duniya, sawa'un ta musulunci ce ko wacce ba ta musulunci ba ko ta gunki ce, face suna da dokokinsu da ba su yadda a to a ƙetare ba. Ashe kenan kawai hanya ce da ake so a soki addinin musulunci, cewa dokokin da ya sa na rayuwa babu hurriyar ɗan adam, babu yancin ɗan adam. Wannan ƙarya ne. Duk ƙasa yanzu idan ka je za ka samu suna da kundi na dokoki, kuma a kan shi suke kafa kotu kotu nasu, suka kafa 'yan sanda, suka kafa sojoji. To haka musulunci ma yake, yana da wannan ƙa'idoji. In mutum ga irin ƙa'idojin aure, za ka yi aure ba kowa za ka je ka aura ba, akwai wadda ba za ka aura ba. Lokaci ya ja mana, amma akwai wani misali wanda insha Allah a halkan mu ta gaba za mu yi bayani, wanda dalili ne na irin wannan ƙa'idoji da musulunci ya sa wani ma ya shiga cikin musulunci. Muna fatan Allah maɗaukin sarki abinda muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya bamu lada a kansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai a halka ta gaba insha Allah ta'ala za mu ji wato ƙarashin wannan hanyoyi na magance matsalar da ake ganin cewa musulunci addini ne da babu yanci a cikinsa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.